Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatu, yan uwa da abokan arziki, ina muku fatan alkhairi, kuma ina mai gabatar muku da wannan shiri da muke gabatarwa mai suna Daga Wasiƙunmu. Watakan wannan shiri za ku iya samun sa akan YouTube channel ɗinmu mai suna Darasi TV. Kamar da yadda kuka sani, ni ne naku Awwal MD, kuma tare da 'yar uwa abokiyar aiki
Safira Aliyu.
Yawwa, to bari mu je ga abin da ya kawo mu ba tare da jan yawwa, bari mu je ga abin da ya kawo mu ba tare da jan wani dogon lokaci ba. Yawwa, ga wasu saƙonni da zaki iya tura masa cikin salo da hikima, wanda zaki buɗe hanyar dawowarsa ba tare da kin yi roƙo ba. Zaɓi zaɓi ne, amma kuma ga zaɓi na farko mai salo kuma cikin sauƙi. Misali, za ki iya cewa, "Na tuna da wani abu da ka faɗa min can baya, sai na yi murmushi kawai. Yaya kake? Ina fatan komai kuma yana lafiya." Dalili wannan yana nuna ke kina da natsuwa kuma kina cikin farin ciki, kuma baki ɗauki komai da wani nauyi ba. Yana ƙara masa sha'awar yin magana. Sai kuma zaɓi na biyu, idan kun ɗau lokaci ba ku yi magana ba, to za ki iya cewa da shi kamar haka: "Ban san ko har yanzu kana amfani da wannan lambar ba, amma na ga ya dace da na maka sannu. Ina fata rayuwa tana tafiya daidai." Dalilin wannan saƙon shine yana nuna hankali da ladabi, ba roƙo ba. Hakan kuma yana buɗe ƙofa ta tattaunawa cikin gaskiya. Sai kuma zaɓi na uku, idan kuna da kyakkyawar fahimta a baya, za ki iya cewa kamar haka: "Na tuna lokacin da muka je wani guri, sai na tuna wani abu da muke yi tare a zuciyata, sai na ce, ashe abubuwa da yawa suna canzawa. To ya kake yanzu?" Dalilin yin wannan shine yana tunatar da shi lokacin da kuka yi wani abu mai daɗi, amma fa cikin salo da kuma kyakkyawan yanayi, ba kai tsaye kika ce na kina da kaiwa. Sai kuma zaɓi na huɗu, idan kina son nuna canjinki cikin hikima, kina iya cewa, "Ina fatan kana lafiya. Akwai abubuwa da yawa da suka koya min darasi a baya, ciki kuma har da mu. Ina fatan kai ma kana cikin natsuwa." Dalilin wannan yana nuna kin girma, kin kuma fahimci darasi, kuma baki da fushi. Wannan kalmar darasi ce, tana da ƙarfi, tana da motsa zuciyar saurayi mai hankali. Sai kuma zaɓi na biyar, idan kina so ki sa shi ya ji kewarki a zuciya, kina iya cewa, "Na ji wata waƙa a yau, sai kuma kawai ta tuna min da kai. Ban san me yasa ba, amma sai na yi dariya kawai." Dalilin wannan kuwa, wannan kalma ta "ban san me yasa ba" tana da salo, tana nuna ƙauna cikin sirri. Yawancin maza sukan amsa da murmushi ko tambaya. To wannan shine, amma ga ƙarin shawarwari da zan baku. Kada ki yi saƙo mai tsawo, ki bar saƙonki a haske kuma kamamme. Kar ki turo saƙo guda biyu a jere idan bai amsa nan take ba. Idan kuma ya amsa, sai ki hira da shi cikin annuri. Ki guji batun na dalilin rabuwarku na farko kenan. Bayan kuma kun sake shaƙuwa, sai a tattauna cikin natsuwa. Na san za ki iya so in koya miki yadda za ki mai da martani idan ya amsa ɗaya daga cikin wa'annan saƙonnin da na faɗo miki. Watakan dai yadda za ki ci gaba da tattaunawa da shi ba tare da kin nuna wani rauni ba. To, ku ci gaba da kasancewa tare da mu a cikin wannan channel mai suna Darasi. Idan wannan ne zuwanku na farko, to muna buƙatar ku mana liking da subscribe da subscription, domin da mun ɗora ku samu sababbi. Ina godiya.
Mun gode. Taku Safira Aliyu, mun gode.
To, muna godiya.